Zanen Zuciya kashi na biyu. To alhamdulillah, wanda ya samu rubutowa daga Zee Maman Kadi da Zainab Danja. Ranar dai a haka Gimbiya Zahida da Yarima Afan suka kasance cikin farin ciki da faranta wa junansu rai ta hanyar tausasan kalamai masu sanyaya zukatan masoya. Bayan sun kammala ne Gimbiya Zahida ta kira wata amintacciyar baiwarta, wato Kalfana, da sauri ta shigo ɗakin ta mata izini ta gama komai. Zahida ta sa ta tattara kayan nan ɗin nan jikin Kalfana na bari ta tattara. Ranki ya daɗe, Allah ya ja zamanin ki. Ta mai da dubanta ga Yarima Afan ta risina ta ce, Allah ya ja da zamanin ɗan sarki jikan sarki, ranka shi daɗe, takawar ka lafiya mai takalmin jimina. Haka Kalfana ta yi ta kirari tana kuranta Yarima Afan da kalamai irin na su kuyangi, irin nasu na kuyangi. Ta fara kwashe kaya tana kaiwa inda ya dace da a kai su. Bayan ta kammala ta koma gurin zamanta a bakin ƙofar falo inda su Gimbiya suke cikin uwar ɗakin ɗin. Kalfana ta kasance hadima ce ga Gimbiya Zahida kuma amintacciya, ta ɗauke ta tamkar wata ƙawa ne don babu sirrinta da ba ta sanar mata. Bayan fitar Kalfana ne Yarima Afan ya kai dubansa ga Zahida ya ce, wace ce wannan kuma? Ban gane ta ba. Zahida ta yi murmushi ta ce, haba, wannan Kalfana ce fa, baka gane ta ba? Kullum fa idan ka zo kana ganin ta kuma kana yawan tambaya. Ya ce, oho, bana tantancewa, kin san in kina gabana bana kallon wata ƴa mace a matsayin mace balle in tantance. Ke kaɗai na sani kuma ke kaɗai ce zanen zuciyata. Zahida ta ce, ni ma bana ji kuma bana ganin duk wani ɗa namiji a matsayin namiji muddin ina tare da kai. Zuciyata ta daɗe da amincewa da soyayyar ka, kai ɗin na daban ne a cikin maza. A haka suka yi ta musayar kalaman soyayya tsakanin su kafin Yarima Afan ya duba agogon da ke hannun shi na silba wadda kallo ɗaya zaka mata ka gane ba ƙaramin kuɗi ta ci ba. Ya mai da duban shi ga Zahida ce, my queen, dare yayi, kin san dai yanayin hanya, ba na son tafiyar dare. So don haka ya kamata zuwa yanzu ki kore ni. Cike da shagwaɓa Zahida ta ɓata rai ta harare shi cikin sigar so da ƙauna ta ce, ba zan taɓa gajiya da kai ba, ballantana kuma in kore ka, ko da za mu kwana ba zan gaji da kallon kyakkyawan fuskar nan naka ba, haɗi da kuma sauraron tattausa kuma da daɗin lafazi daga bakinka mai sanyaya min zuciya. Afan ya ce, na gode da haka, ina mai matuƙar ƙaunar ki, ina roƙon Allah ya cika mana burin mu ya nuna mana lokacin da za mu kasance matsayin miji da mata. Cike da farin ciki ta amsa da amin. Kafin in tafi, ina maganar mu ta kwana kuma? Wace magana? Gimbiya Zahida ta tambaya. Maganar da na yi na zuwa Nijar mana. Murmushi ta ce, na riga na faɗa maka ba zan iya zuwa Nijar ba, wannan ƙasar is too blessed kawai. Cike da shagwaɓa ta ƙarisa, hannu ya ɗaga mata alamar is okay, is okay, ya isa. To yanzu ki bari ni zan je Nijar na yi sati 2 zan dawo, amma kafin na dawo ki fitar mana da ƙasar da kike so mu je mu yi sati 2 a can. Cike da farin ciki ta amince da wannan tafiya na Yarima Afan zuwa Nijar ba tare da ita ba, da shirin idan ya dawo za su je ƙasar da ta zaɓa. Daga hakan kuwa suka yi sallama inda suka yi bankwana su ta raka shi bakin mota. Duk inda suka yi kuyangi da baro da barori da hadimai suna zubewa ƙasa da bayi suna kwasar gaisuwa. Bayan ya koma gida da shirin tafiya Nijar da ya fara da babban abokinsa wato Hashim da suka tafi za su tafi tare. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare Afan ya je gefen gadonsa yana shirin kwanciya, ya watsa ruwa ne domin jin daɗin kwanciya. Wayarsa da take ajiye kan gefen gadonsa ƙirar iPhone 6 ta yi ruri alamar kira na shigowa. Ko bai duba ba ya san mai kiran domin ringington ɗin da ya saka mata ma daban ne. Ƙasaitaccen murmushi kamar yana gabanta ya ɗauki waya haɗi da kara ta a kunnensa tare da sallama cikin haɗaɗɗiyar muryarsa. Ɓangaren Gimbiya Zahida ne take tambayarsa ya koma gida lafiya bayan ta amsa sallamar da ya mata. Lafiya lau na koma my queen, sai dai ina missing naki sosai. Cike da shagwaɓa ta ce, babu wani missing ɗina da kake, saboda me zaki ce haka? Tambayar ta yi, saboda gobe kamar yanzu kana Nijar kuma ba tare da ni ba. Za ka je ka yi tsawon kwanaki 14 ba ka sa ni a idonka ba. I'm so sorry my queen. Duk inda na je kina nan a raina, zanen zuciyarki ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba. To shikenan my friends, yanzu gobe ƙarfe nawa za ku tafi? Eh, ina ga dai za mu kai kaman ƙarfe 10. To Allah ya kai mu lokacin, ya amsa da amin. Suka kwashi soyayyarsu kamar kullum suka yi waya sun jima suna hira. Washe gari da misalin ƙarfe 9 motar Gimbiya Zahida ta yi fakin a harabar gidan mai martaba Sarkin Katsina kamar yadda ta saba. To yau ɗin ma haka take cikin.
Shirinta ne da amintacciyar kuyangarta Kalfana, wacce kusan duk inda za ta je ta sa kafanta to ita ma za ta sa tata. Take direba ya kawo su kai tsaye shashin Momin Afan ta dosa. Kan hanyar shiga kuyangi da fadawa suka riƙa kawo gaisuwa. Duk wanda yake gidan babu wanda bai san da zaman Gimbiya Zahida ba a matsayin wacce Yarima Afan zai aura. Bayan ta isa shashin Momi ne sai da aka yi musu iso sannan suka shige. A zaune suka tarar da Momi na hutawa. Gimbiya Zahida ta gaishe ta an cikin girmamawa. Momi ta amsa mata ciki ciki, ita har yanzu Zahida bata kwanta mata a rai ba. Kusan mintuna 30 suka yi babu in bare mm. Hakan kuma Momi ba ta da niyyar sa a kira Afan ɗin ne, tunda dai ta san domin shi ta zo garin ɗin. Miƙewa kawai Zahida ta yi tare da risinawa a gaban Momi ta ce, "Zan shiga shashin Umman gaishe ta." Ta ce, "Okay," ba tare da ta kalli ko inda take ba. A haka ta fice daga shashin Momi jiki ba ƙwari. Kalfana na biye da ita suka yi shashin Hajiya Hafsat. Suna fita Momi ta guntun tsaki ta ce, "Tun muku gayyar talakawa 'yan ƙauye, duk ku ne ai." Jin maganganun mutane a harabar gidan ne sa Hajiya Hafsat leƙawa ta windo. A ta hango cikin shigan alfarma suna tsaye a bakin wata mota, da alama suna ban kwana ne kafin su yi shirin tafiya. Hajiya Hafsat ta mai da duban ta kan Zahida ta ce, "Har kun yi ban kwana da Afan ɗin ne? Gashi nan zai tafi." Ta girgiza kai alamar a. Hajiya Hafsat ta kama hannunta suka fito. Kafin su iso Afan har sun shige mota da abokin shi Hashim. Direba ya ja sun wuce airport saboda jirgin ƙarfe 10:30 za su tashi. 10:10 ne ya yi ba su isa ba, dan ma ya riga ya ban kwana da mutan gidan tun da daddare. Gimbiya Zahida na ganin haka ita ma ta yi sauri ta tada motar ta tare da umartar direba da ya bi motar su Afan. Hakan kuwa aka yi, motar su Afan na gaba, na su Zahida na baya har airport. Su Afan na fitowa Gimbiya Zahida ita ma ta fito da Kalfana. Yarima Afan da mamakin ganin Zahida ya ƙariso gare ta. "Yaushe kika zo?" tambaye ta. "Tun ƙarfe 9 ina gidanku, ban dai samu ganin ka ba ne kawai." Cike da so da kulawa Yarima Afan ke kallon Gimbiya Zahida, har zuciyarsa ya ji daɗin yadda take nuna mishi tsantsar so. Hashim kallon Gimbiya Zahida yake yadda ta bi ta damu akan Afan. Shi kam soyayyar da Zahida ke wa Afan tana burge shi a kullum. Yana addu'ar ya samu Allah ya bashi wacce za ta so shi kamar haka. Suna nan suna kallon juna tare da nuna wa junansu irin missing ɗin juna da suka yi, inda suka tsinci kansu har wani yanayi ba su ma san sun jima haka ba. Ta ya za a yi su zauna har sati 2 ba su ga juna ba? A haka aka kira su, inda ya tashi ya tafi yana mata baibai, ita ɗin ma tana ɗaga mishi hannu har jirgin su ya tashi tana tsaye tana kallo. Idanunta sun yi raurau, zafafan hawaye suka zubo daga idanunta. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata mai tsananin zafi da raɗaɗi da take ji, wadda ya ɗan sosa zuciyarta. Darajar so ne, dole ne sai duk wanda ya san darajar so dole zai tausaya mata a halin da take ne, kuma ga ɗacin da take ji a zuciyarta ba komai ba ne illa na rabuwa da masoyi. Da gudu ta faɗa mota tana ci gaba da kuka. Kalfana na bi tana biye da ita jiki a sanye tana rarrashinta. Daga nan ta umarci direba da ya wuce da su gida, suka ɗauki hanyar Daura. Yayin da Gimbiya ranta duk a dagule saboda tunanin friends ɗinta da yadda take kawai yadda za a yi tana missing nashi, yadda za ta zauna babu shi tsawon sati 2. Da misalin ƙarfe 2 na rana jirgin su Yarima Afan ya sauka a ƙasar Nijar, babban jihar ƙasar wato Yamai. Bayan sun sauka daga jirgi ne Yarima Afan ya ciro haɗaɗɗiyar wayar shi ya fara danne-danne ya kara a kunnensa alamar yana kira. Yarima Afan na gama waya suna tsaye ya kalli Hashim ya ce, "Wow, ƙasar Nijar ta yi gaskiya, ƙasar nan ta min kyau sosai." Ya yi murmushi kawai ya ce, "Gaskiya ne, Nijar tana da matuƙar burgewa, ba kamar yadda al'amuran wasu ƙasashe suke gudanar da rayuwarsu ba. Ni kam al'adunsu ya fi burge ni matuƙa." Suna cikin hirar nan ne haɗaɗɗiyar mota wanda ta kasance dark blue ƙiran Hennessy ta zo ta yi fakin a gabansu. Kafin na cikin motar ya fito, wani kyakkyawan matashi ne wadda ba zai wuce tsaran su Yarima Afan ɗin ba, inda ya miƙa musu hannu suka gaisa. Bayan gaisawa ne ya damƙa musu kin motar a matsayin wacce mai martaba ya tanadar musu kafin zuwan su Nijar. Nan suka sa kayansu a mota suka ɗauki hanyar shiga cikin gari. Ba su sha wahala ba suka samu masauki a haɗaɗɗen hotel. Kasancewar Hashim ya taɓa zuwa Nijar har sau uku, shi ya nuna wa Yarima Afan guraren da ya sani. Ɗaki ɗaya suka kama. Bayan kam damƙa musu makullin ɗaki suka isa zuwa ɗakin ɗin mai namba 8. Ɗaki ne haɗaɗɗe na gani na faɗa, babu abin da babu a cikinsa na more rayuwa. Duk abin da mutum ke buƙata a ciki. Ƙaton gado ne wadda yake nan a cikin ɗakin, ya sha haɗaɗɗen bedsheet, sai wata Dan ƙareriyan plasma da ke manne a bango, ga wani sanyin AC da ya gauraye ko ina ɗakin ɗin da daddaɗan ƙamshin da ke tashi. Kai tsaye Yarima Afan ya faɗa toilet inda ya wanka ya fito, shi ma Hashim ya je watsa ruwa. Kan ya fito kuwa ya sa an kawo musu abinci da drinks. Kasancewar hotel ɗin babba ne a ƙasar Nijar, mutane daban-daban suna sauka a wurin ne. Babu kalar abincin da babu a wannan hotel ɗin, abincin mutan Najeriya, abincin ina, duka dai nan suka, abin da kake buƙata za a baka. To shi kenan, Zanen Zuciya kenan kashi na biyu. Bayan kammala cin abincinsu ne Hashim ya haura gado ya yi kwanciyarsa domin a gajiye yake. Yarima Afan kuwa wani sabon farin ciki ne ziyarci zuciyar shi, wannan kuwa shi kanshi ya rasa dalilin haka, ko don dai ya tsinci kanshi a ƙasar da yake son zuwa ne, oho. Tashi ya yi isan da TV take, ya sa hannu ya kunna TV. Bayan ta gama satin ne ta fara nuno mishi tashoshin da suke ciki kala-kala. Ya fara kallo har ya zo kan wata tasha wacce take cike da nishaɗi, wadda haɗaɗɗun Indian fim ne masu matuƙar ɗaukar hankali, saboda abin da ke cikin fim ɗin sai tsantsar soyayya ne kawai. Sai da kallon ya ɗauko daɗi, tauraruwar cikin shirin fim ɗin ɓata gari suka mata fyaɗe, wadda sanadiyar hakan ta kashe kanta saboda baƙin ciki, yayin da shi kuma saurayinta ya shiga mawuyacin hali. Ganin hakan ne ran Yarima Afan ya ɓaci, gani yake kamar da gaske hakan ke faruwa. Ba abin da ya tsana irin ya je a ce an yi wa mace fyaɗe. Hakan ya sa ya ji fim ɗin ya fita daga ran shi. Hannu ya sa ya ɗauki remote ya shiga can da tasha. Cikin tashoshin da yake dubawa ne ya zo kan wata tasha ta ƙasar Nijar, wadda wasu kyawawan 'yan mata cikin shigar buzaye da baƙaƙen kaya jikinsu suka sha ado da lemon green tare da wasu irin duwatsu kalan orange, yayin da wasu kuma aka yi musu dogayen riguna daidai baƙaƙe, an yi musu kwalliya da kalan orange su ɗin ma, zare da kuma zare shi ma orange, sai kuma duwatsu ne masu kalar farar wuta. Kawunansu sun sha kitso irin nasu na buzaye wadda ya zubo bayansu ya ɓar ya ɓar da shi, yayin da aka yi wani guda ɗaya aka ƙudundume shi ya yo gaba, yayin da bakunansu suka sha baƙin fenti, sai dai ka kira shi da fenti ba dai jan baki ba. Hannuwansu kuwa sun sha awarwaraye haɗi da ƙafafuwansu. Rawa suke sosai tare da waƙa, amma cikin yarensu na buzaye. Nan Yarima Afan ya shagala da kallon su kamar wata yarinya da ya fi kallo wacce aka fiye dallowa, da alama ita ce tauraruwa a gurin ɗin, domin an fi yawan nuno ta. Ta fi sauran matan gurin kuma kyau, gashinta ma haka ya zarce nasu. Wani irin yanayi ne ya ji lokaci guda yana son wannan buzuwar yarinya. Santa ne wani mugun dirar mikiya a zuciyar shi, yayin da zanen zuciyarta yake neman goge na Zahida da yake cikin zuciyar shi tun da jimawa. A ƙanƙanin lokaci wannan zai goge. Ya juya ya kalli Hashim da ke ta sharan bacci, a hankali ya kai masa duka yana faɗin, "Tashi malam, tashi ka ga wani abu." Fiskan Hashim cike da bacci ya kai dubansa ga Afan ya ce, "Me za ka tashe ni? Ka san bana son haka." Da sauri ya kama kan Hashim ya ce, "Tashi." Daidai gurin da TV yake ya ce, "Kalli na." Daidai lokacin da TV suka dallo wasu manyan rubutu alamar sun kammala shiri. Takaici ne ya kama Afan, bai so a kammala shirin ba don bai gaji da kallon wannan kyakkyawar yarinya ba. Yana cikin tunanin ne ya ji ana faɗi a cikin TV gobe za su yi wasa a wani gurin wasanni na gargajiya a cikin Yamai da misalin ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. Farin ciki ne ya lulluɓe Yarima Afan jin gobe za a ƙara yin wannan shiri. Ya kalli Hashim ya ce, "Za mu nemi gurin da ake shirin nan mu je." Da takaici Hashim ke kallon Afan don ya tsinke masa baccinsa da yake ji akan wasu shiriritan 'yan Nijar. Komawa ya da niyyar ya kwanta suka ji kiran sallar la'asar, saboda haka alwala kawai suka yi suka fita zuwa masallaci domin gabatar da sallar la'asar. Washe gari tun da wuri suka tashi, inda Yarima Afan yake ta maganan zuwa kallon rawar da za a yi yau da misalin ƙarfe 2 na rana. Babban ɗakin taro ne na wasanni da al'adun gargajiya na birnin Yamai, yayin da Hashim yake ta binsa da kallon mamaki, bai san dalilin da yasa yake son zuwa ba, ya ƙi mantawa da maganar kallon rawan nan. Sannan kuma uwa uba duk tsananin duk yau tsakanin ƙarfe 8 zuwa safiya har zuwa yanzu da ake 12 na rana agogon Najeriya da Nijar, idanun Yarima ba su kauce daga kan TV ba kan wannan tashar ɗin wacce ya ga rawar buzayen nan. Ya yi haka ne da niyyar ko Allah zai sa ya ƙara tozali da kyakkyawar wannan yarinyar buzuwan ɗin.
Hashim ne yake dubansa, inda ya kalli Afan ya mai da hankalinsa kacokan kan TV, ko kiftawar kirki baya yi. Hakan ne zai sa kawai auno yarinyar nan da take zuciyarsa, yana buƙatar ganin ta. Wani irin yanayi, wani Afan, me dalilin ka na son ganin wannan shiri ne? Ni fa ban ɗauki wannan al'adun nasu a wani abin nan ba, kuma wannan masu wannan rawan fa ni fa ban ɗauke su nitsatsu kuma mutanen kirki ba. Wani mugun kallo Afan ya yi wa Hashim, jin yana neman kushe mutanen da zuciyar shi ta gama kamuwa da son ɗaya daga cikinsu. Su kuma so kuma irin wanda bai taɓa jin irinsa ba tun da Allah ya halicce shi a rayuwarsa, zanen zuciya kenan. Dan nauyar ajiyar zuciya Afan ɗin ya sauke, sannan ya mai da hankalinsa ga Hashim. A gaskiya ba zan iya ɓoye maka ba komai game da abin da ke zuciyata. Jiya ina kallon TV a wata tasha a nan na wannan ƙasar, na ga an tayo wasu 'yan mata suna rawa cikin shigar buzaye. To akwai wata kyakkyawar yarinya da na gani, ba zan ɓoye maka ba, lokaci guda na ji wani matsanancin santa ya shiga zuciyata. A razane Hashim ya ya kalli Afan cikin mamaki ya ce, Afan, ka san abin da kake faɗi kuwa? Anya kana hayyacinka, ko kuwa ka manta da alkawarin auren da ke tsakaninka da Gimbiya Zahida, wadda a halin yanzu bai wuce wata 2 ba a yi aurenku? Afan ya ɗaga mishi hannu alamar ya isa haka, ya ce, ya isa haka, ka san so kuwa, ka san zafinsa, ba sai na ƙara maimaita maka ba, saboda haka kada ka yi ƙoƙarin hana ni son abin da zuciyata ta kamu da matsanancin son shi cikin kwana ɗaya. Ta gani kawai ya ga baki ɗaya yarinyar nan ba a zahiri ba ma kenan na kamu da santa. Yanzu haka zai nake na a raina rasa wannan yarinya daidai yake da rasa kwanciyar hankali na. Please Hashim, ka taimaka da Allah na nemo inda yarinyar nan take a ƙasar nan. Ganin yadda Afan ya tada hankalinsa ne yasa Hashim ya tabbatar da maganar babu wasa a lamarinsa, don haka ne ya fara tunanin ta yadda zai bullo masa. Lokaci guda ya ji tausayin abokinsa ya kama shi, yayi niyyar zai taimake sa domin ganin ya cimma burinsa akan hakan kuwa. Ƙarfe 2 daidai na rana agogon Najeriya da Nijar ya nuna, Hashim da Yarima Afan ne ke faman yawo a cikin garin Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Babu abin da suke sai neman gurin da ake yin wasan gargajiya na yau. Duk wanda suka tambaya sai dai musu kwatance, amma har yanzu ba su gano gurin ba. Cikin gajiya Hashim ya kalli Yarima Afan ya ce, a gaskiya fa na gaji da wannan yawo, ka duba ka ga tun yaushe muke wannan yawo amma ba mu samu ba. Cike da damuwa ya dubi Hashim, ya yi yanayin fuskan shi ya sauya zuwa tausayi, ya ce, haba dan Allah abokina, kada ka yi mini haka, idan ban sa yarinyar nan a ido ba da matsala, ka taimake ni ka ji dan uwa. Ganin yadda Yarima Afan ya marairece ne yasa yake magana tsakaninsa da Allah, shi ya kusa ba wa Hashim dariya, amma sai Gimtse ya ce, to shikenan zan taimaka maka, amma na ma wata tambaya, idan ka bani amsa na ma alƙawari ni kuma zan taimake ka akan duk abin da kake so. Cike da zaƙuwa ya ce, na maka alƙawarin amsa kowace tambayar da za ka yi min muddin na san amsar ta. Ya yi murmushi ya ce, to shikenan, tambayar ba wata damuwa ba ce da ita, guda ɗaya ce kuma na san kana da amsar ta. Cike da zaƙuwa ya kalli Hashim wadda yana magana ne hankalinsa kaf yana kan driving ɗin, ya ce, kaga da Allah ka ajiye wannan tambayar taka sai mun koma gida, sai mun dawo daga inda za mu. Murmushi kawai ya yi tare da girgiza kanshi ba tare da ya kalli inda yake ba, ya mai da hankalinsa kacokan kan tuƙin da yake. A ranar da a haka Yarima Afan da Hashim suka gama walagiginsu a cikin garin Yamai, da misalin ƙarfe 3 suka gano gurin wasan nan. Cike da farin cikin da ya mamaye zuciyar Yarima Afan, tamkar ya samu abin da yake nema ne ya gama. Kai tsaye hanyar da za ta sada su da cikin gurin da ake gabatar da wasa suka nufa. Bayan sun ajiye motarsu a harabar guri, wani mutum ne sanye da kayan 'yan sanda irin na 'yan ƙasar Nijar ya masu umarni da za su biya kuɗin shiga. Nan Hashim ya tambaya nawa ne kuɗin shiga, ɗan sandar ya ce musu 200 ne. Jiki na girma ya ciro 1000 babu ko canji ya miƙa mishi, yana shirin ba su canji. Yarima Afan ya mishi nuni da kabar canjin kawai, nan ya shiga murna suka wuce ciki. Lokacin da suka shiga an riga an yi nisa da fara wasa, saboda haka Yarima Afan ba su samu gurin zama ba. Ƙaton hall ne amma cike yake da jama'a. Daga baya suka tsaya inda Yarima Afan sai ɗaga wuya yake ko Allah zai sa ya hango wannan yarinya abin da zuciyar shi ke so, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Ƙarfe 3:30 ta yi kuma da ƙarfe 4 za a tashi daga wasa. Ya salam, abin da ya faɗa kenan Ya dafa kanshi wadda ya fara mishi wani irin nauyi sakamakon jin shirun da ya alamar an ma gama shiri kenan. Da takaici ya ji idon shi sun fara wani raɗaɗi, zuciyar shi na ƙuna. Ya kai minti 10 a haka ba tare da ya ɗago ba. Hashim bai san halin da abokinsa ke ciki ba, yana kallon yadda ake gabatar da waɗanda suka yi rawa ana musu kyaututtuka. Wata yarinya ne ya hango wacce ba za ta wuce shekara 17 zuwa 18 ba, ta fito da kayan buzayenta. Tunda aka fara ba da kyauta, duk wadda aka bawa kyauta mummuna ce daga cikinsu, amma kuwa to wannan yarinya fa. Inda ya taɓo Yarima ya ce, "Ka kalli can, lallai kuwa Allah ya yi halitta a nan." Ɗagowar da Yarima zai yi ne kuwa idon shi taraf suka sauka a kanta. Cike da zumuɗi ya kama hannun Hashim yana faɗin, "Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce nake nema." Mu je zuwa kashi na gaba, tare suke. To fa, yau ake yin tafa a cikin littafinmu mai taken Zanen Zuciya. Me kuke tunani zai faru kenan? Ha. To alhamdulillah, a nan dai zan dakata cikin kashi na biyun ɗin, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba cikin labarinmu mai taken Zanen Zuciya. Kafin na rufe wannan babi dai, zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da masoyanmu na jihar Maiduguri, Borno, birnin Najeriya, masoya Taskar Ɗan Hamza. To alhamdulillah, ina mai farin cikin sanar da ku sabon shagon da muka ƙara buɗewa na tura littattafai sabi da kuma tsofi, littattafan Bin Hamza, Sadiq Namiji, Abdul Ɗan Salma, Maman Yusuf, Mashuwalit da sauran makaranta littattafanmu dai baki ɗaya. Garaɓasa ta samu a halin yanzu, don haka za ku samu littattafanmu sababbi da tsofaffi, har ma da waɗanda ba na Taskar Ɗan Hamza ba, duk za ku samu littattafan da kuke buƙata. Haka zalika kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa za ku samu rahusa da garaɓasa a cikin watan Maulidi. Kyauta za ku samu littattafai a wannan shagon namu har izuwa ƙarshen watan Maulidi, amma da zaran watan ya fita to shi kenan. So don haka wannan garaɓasa ne saboda alfarmar fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a watan Maulidi wannan garaɓasa ne gare ku. To bayan nan sauran cikakken bayanin na nan tafe. So don haka mu je zuwa cikin littafinmu na gaba.